Yawwa.
Kai, dakata.
Baba, ka cire audugan mana.
A jikinki take? A ɗauka.
To a ɗauka ɗin mana, mu yana ruwanmu da wani hoto.
Me kace?
Ba da kai muke ba.
A ɗauka.
To zan ɗauka.
Ɗan Ƙwambo.
Na'am.
Ya na ga baka fara aikin ba, ko kai za ka yi mofin ɗin ni sai in yi sharan?
Ke, ni daga yau ma na ba aiki a nan. Ban ƙara yin aiki a nan. Da abin da za ta yi ta yi.
Wai aikin ne har yanzu ba a gama shi ba? To tsohon malalaci, sai ka tashi ka je waje ka yi baki.
Bakin mata ne?
Dama a nan ka fi kauri ai. ‘Yan uwanka ne, su Malam Zaidu da su ne suka zo suna waje suna neman ka.
Ka yi asara. Ni na ce ma wani abin arziki ne ya zo?
To bari in faɗa maka, za ka zo kai sakere shi kama ganye idan ka ga a dan ƙarerriyar motar da suka zo. Me numfashi?
Mahaukaciya, ke ce babban mota take gaban ki. Ni ba ita ce gabana ba, abin da yake gabana. Na fa wuce duk inda kike tunani a yanzu. Wallahi na wuce. Ke ce kike ta baranka da ma. Sha sha sha.
Ɗan Ƙwambo.
Na'am.
Ɗan Ƙwambo. So nawa na kira ka?
To biyu.
Wai in tambaye ka, me ka taka ne?
Ina ruwanki? Ke dai ba kina ta wulaƙanta ni ba? Ki je ki ci gaba da wulaƙanta ni. Na wuce nan. Wallahi na wuce nan.
Amu wa alaikum a'a, kun shigo ciki? To lale lale in ji Fulani. Ku zauna, ga dan uwan nan naku ai.
Wa alaikum salam.
Eh, ga ki. Eh. Kin ga, bar wannan mofin ɗin, je ki ɗauko masu ruwa da lemu da ɗan abu mai ɗan gishiri.
Kin haƙi kuɗin shi kina nan kina wannan zance.
Gashi nan ina zuwa.
An ɗauko rintimemiyar mota an taho gurin matsiyaci ɗan iska, za a gwada mai ƙanshin arziki a wulaƙanta ni ko? Aka zo aka tari wannan ake gaya mata guri na aka zo.
Mu fa ba abin da ya kamu, mun zo mu taimake ka ne, yaya Dan Ƙwambo.
Ku taimakawa ni? To miskine ne ni? Ko ba ni da abin da zan yi ne?
Haba yaya Ayuba, ‘yar uwa Zullaziya ita ta habarta min irin halin kuncin da ukuban da kake ciki. Shi yasa muka ga ya dace mu har haɗe wani abu mu zo mu taimaka maka da shi.
Ƙarya take yi. Ni a haɗa wani faɗa maka ina cikin hukuma ya kace wanda za a jefa a wuta? Kaka ji mun yan rainin wayo. Ke ni zaki maƙarya ki ce ina cikin hukuma dan ki raina mun wayo?
To na ji ƙarya nake yi. Mu ba wani abu ya kawo mu nan wurin ba, yaya Dan Ƙwambo, mun zo mu taimake ka ne.
Eh, kenan kun zo ku taimaka min, kun haɗo 300,000 uku ku zo ku bani ku kyautar ya ko?
A'a, la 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 la. Wato ba 300,000 ba ne. 500,000 muka haɗa don mu taimaka maka ka samu ka ja jari ka fita daga wannan kuncin talaucin da kake ciki.
Yalla ka daina shimfiɗa min wasu ƙa'idojin ƙarya. Ina ma laifi a ce da kai da zulin da sharani ku haɗa min ko miliyan 6 ne, miliyan 2 kenan. Shi ne kuka haɗo miliyan 1 za ku bani sai ka ci almajiri ko?
Kai yaya Dan Ƙwambo. Mu fa ba 'ya'yanka ba ne. Dan me dan mun zo mu taimake ka za mu baka abu ka zanga gaya mana magana kana shimfiɗa mana dokoki? An gaya maka 300,000 muka zo baka, 500,000 zan baka. Idan baka so ka gaya mana mu kama gaba.
Ba na so.
Malam Zaidu, tashi mu tafi.
Ba na so.
Kar ka so.
Dala ku ta.
Kar ka so.
Yaya Ayuba.
Dan Allah Malam Zaidu ka zo.
Ta yaya za ka bari wato shedan ya zauna a kanka ka bijire mu wa'innan jari da muka baka?
Je ka. Je ka kai ni shedan ɗin.
Ka yi wa kanka.
Dala ku ta kuma ta ni za ku ga nan da kwana kaɗan wallahi na sai ku kai mahaifin naku ma wallahi na sai shi. Ni za a yi mahauka ka ɗebo ti koɗaɗɗiya ku za da wani jibgewa a ɓata mana teburi. Ka zo ka kwafo da raya ka ce sarkin kutare na fi ka sa da ra tun kan ka zo duniya nake sa da ra.
Haba baby. Wai me haka kake ta ihu kana ta surutu?
ina ana jin ka.
Kyale ni da su in ragargaje su, in yi raga-raga da su, kai ne fa yanzu duk da duk ba ban je isa ya ɗaga min magana in dai akan kuɗi ne.
In dai maganan naira ce, in dai maganan kuɗi ne, taso mu je mu tattauna. Taso baby na, haba baby, ni wallahi ba na son in ga kana ta da hankali haka.
Oh, in taso kenan a sha kwana da ni a sake min wayo irin na baya. Ƙarya kike wallahi.
Dan Allah taso baby, taso mana, magana za mu tattauna, dan Allah zo ka ji.
Ki dalla rabu da su.
A ba zan rabu da su ba. Dole sai ka gaya mun me kataka. Tabbas akwai wani kulli da kataka. Ni da na san ka 100,000 ba ta giftawa ta gaban ka ka ƙyale ta. Sha'awa ma take baka. Yau a bi ka da naira na dukan naira naira ɗaya har miliyan 1 baby ka ce ba ka santa. Gaya mun gaskiya. Na san ka fa me kataka.
Yawwa, dama haka nake so magana ta zo. Kina ji, wata harka ce ta zo min mai daraja amma ba na so in yi siɓil da baka sai ta tabbata tukuna. Yanzu kina ji baby?
Ina jin ka baby.
Yawwa, ki kawo min 50,000 wanda zan hau mota in tafi gurin wannan harka. Kawai.
50,000 kuma? A a a a. Kai da aka kawo maka naira na dukan naira har naira miliyan 1 ka bari ta gifta. Pshut!
Za ki ban ko ba za ki ban ban fita wajen iranta? Kin fa san hali na in na samu kuɗi. Ko? A'a.
Shikenan zan baka. Ga 100,000 ma saboda yanayin tafiya ko wani abu zai iya taso maka.
Zai ma iya.
Kaga sai ka yi amfani da saura.
Zai ma iya tasowa.
Yanzu dai gashi. Yanzu in ka tafi sai yaushe?
Na'am.
Sai yaushe?
Yawwa, in na tafi, in harka ta yiwu kwana 2 zuwa 3 zan dawo. Insha Allahu. Eh, ba kake damu. Eh, kake damu. Kuma ma ban tafi ba. Kin ga wannan gurin? Sakin shi za a yi.
Sakin shi kuma?
Insha Allahu za ki koma can cikin garin Use, can cikin Abuja tsindin. Da a ki nemi guri a yi miki sabon gurin abinci na zamani. Saboda kin ga wannan fentin da ya goge. Sannan leburori ne ke ci abinci a nan. Yan jigari jigari ne ma'aikatan da suke maki aiki can. Amma can Use manyan ne hamshakan gidiga gidiga su ne suke zuwa su ci abinci.
Wayo Allah na, Allah na gode maka. Amma fa na ji daɗi. Wato sakin nan ɗin za mu yi.
Tun yaushe?
Wayo Allah na. Yanzu ka san me baby, da Allah ka yafe mun, ka ji da abubuwan da suka faru, wallahi sharrin shedan ne, kuma ka san da talauci.
Kina ji, ai harshe da haƙuri ma sabawa kuma a shirya. Ko ba haka ba ne? Ke da yanzu abin da nake so irin ɗan haɗin nan da kike na mutum ɗaya. A ɗan haɗa min shi in ɗan auna sannan.
Kuma dai ka ji ka, ka ji ka.
Yi mana. Kai ji daɗin hawa motar.
Zan kawo maka. Je ka to, bari in je in haɗo maka.
To, to.
Bye bye baby.
Na'am.
Eh?
Barka dai.
Yanzu taska tsakanina da kai daga na yi ma faɗa na ce na ja ma kunne gulma da yawan surutu ya ma yawa ka rage, shine yanzu ka fara min wannan gasa wani wai barka dai, me barka dai?
To yanzu ba na ce maka barka dai ba, to meye?
To haka barka dai muke yi da kai?
To amma ni dai ban ga laifi a nan gurin ba.
Na ce a bar wannan zancen, tambayar da nake ma shine Alhaji ya samu bacci?
Alhaji ne ya samu bacci yanda ya saka wa kansa wannan masifa? Jiya ya dinga kurma ihu a gidan nan, yanayin da ka an hura masa iska, maganganu ta inda ya shiga ba ta yake faɗa babu ka ihu kaza kaza kaza, ya hura usur in hausa ma ya ce mun ba shi ya kira ni ba. Gaba ɗaya gwalagwale sun zama mutum addini ba ban da gwal ba abin da yake kira. Ni na taɓa ganin rashin tawakkali irin wannan.
Amma dai Alhaji gwalagwalan nan sun zama masa bala'i.
Baba dole mu muka ga masifa. Ai ni tunani nake in asuba ta kawo kai komai lafawa yake a gurin ɗan adam, to shi sai tasa ta karu. Can Alhaji na je ya kurma ihu, ya irin an doki ƙasa kamar irin ɗan bori ɗin nan ya bugi da ƙasa dai kake je na ji kamar faɗa ake ana kokowa. Waya shi irin jan ƙasan nan iyo abin nan ya sako da kan ya gangaro titititi, in gaya ma na fita da gudu na je na kusa take shi ma ni ban san shi ba ne. Daga baya na dawo na ga shi ne, na kinkime shi na ce me haka?
Kai subhanallahi.
Yana nan yanzu ya sa abun nan tunda aka tashi da safe maimakon ma ya kula mutane ya ki kula mutane. Ya zo ya zauna a tsakiyar falo ya zira wannan fulawa ido yana ta kallanta. Sabira ta kawo masa fura ana tunanin zai sha, ga dai inda Alhaji ya allanta fura amma ya ki sha. Sabira ta je tana ta kuka, nace ni wa zan yi kuka, ni tunda ubana ya mutu na gama kuka. Yana nan sai dai ku je ku sa shi gaba.
Allah dai ba shi lafiya, amma in har aka kai daren yau ka ji yana yin irin wayannan abubuwan, kamar magana akwai wani mai harka aljanu, sai mu je a ɗauko shi.
To. To Allah ya sa kai sake yi din.
To madalla.
Eh, a fito lafiya.
To madalla.
A fito lafiya.
Yawwa. Alai Badamasi, wannan shiru da kake da wannan zuru ɗin ba mafita ba ce a wajenka. Ka duba irin shekarunka da irin gwagwarmayar da kai, amma baka da tauhidi, baka da dogaro ga Allah. Yanzu wannan abun kuma ga dama ka samu kanka a wani yanayi, sai a kuma shiga wani yanayin ka jaza mutane matsala.
Saboda baka san darajar dukiya ba.
Ban san darajar dukiya ba, to in na san darajar dukiya sai in yi abin da zai cutar da lafiyata?
Kai ka san ko nawa ne kuɗin gwal ɗaya da yake hannun su Barema?
To in ma duk kuɗin duniyan nan ne kuɗin wannan gwal ɗin, wannan zirin da kake yi ba za ta tarar da gwal ɗin ba, kuma ba za ta yi maganin matsala ba. To me amfanin yi? Kuma duk da wannan, in abu ya same ka ba ka da dogaro ga Allah, faɗa sai ka yi da kowa, har wanda ba ruwansa ma sai ka yi faɗa da shi akan me? Irin wannan abin da kake yi ba shi ne mafita ba. Kar ka manta, jawo yaranka da kai a jika shi ne ya samar maka damar da har Malam Zai da ya zo yake gaya ma sirrin da baka sani ba. Ya kamata ya a ce ka gode wa Allah saboda abin da ya maka. Yaranka ɓatattu, Allah ya taimake ka jawo su a jikan, ya sa wasu sun fara shiryuwa, har wani a ciki ya kama hanyar neman arziki nasa. Ka samu nutsuwar zuciya. Kuma duk wannan ka manta, baka da tauhidi, kana faɗa da waɗanda suka yi ma laifi da waɗanda ma basu maka ba. To menene dalili kowa sai ka yi rigima da shi kan ɗan abu kankani?
Tun da ko har ya kai ga na yi faɗa da Junaidiya matata, to kowa ma in zan iya yin faɗa da shi.
Wato Junaidiya ita ce ƙarshen wanda kake ƙauna kenan. To yanzu ma ni zancen Junaidiyan ne dama ya kawo ni nan.
Me ta yi?
To abin da ya sa na zo in ma bayani, saboda ka ai nisa da yawa, tunda na san halinka. A kwana 3 da suka wuce ta zo ta karɓi kuɗi miliyan 4, ina jin har da 'yan guntaye ma.
Miliyan 4? Miliyan 4 ba ka ce?
Miliyan 4.
Kuma ka bata?
Dan me ba zan bata ba? Ba kai kace duk abin da ta zo nema a bata ba?
A da ba? Amma ba yanzu ba.
Ka dawo da can ka ga ka ce a daina bata?
To yanzu na faɗa maka.
Ba kai kace ita ce ƙarshe ba a wajenka? Tunda kai faɗa da ita, kowa sai ka yi faɗa da shi. Kuma sai ta zo neman wani abu naka ne kuma ba nawa ba, sai in ki bata?
Ko ma asuwaki ta ƙin tambaya, kar ka bata.
To kafin tafi in ne maka nasiha. Wannan bambamin faɗan da kake, wanda kuma ya shafi kowa, ciki har da ni kaina da kuma 'ya'yanka waɗanda Allah ya taimake ka sun gyaru, sun kama hanyar da kake so. Dukka haɗe muka yi ta faɗa akan abin da babu gaira babu dalili. Idan ba za ku ka bari ba, to yanzu in na tafi ɗin nan ban san adadin kwanakin da za a yi ba kafin in kuma dawowa nan. Shine magana ta.
Magaji.
Me? Gani.
Zauna. Kafi ni gaskiya. Duk maganar da ka yi gaskiya ne. Haka ma da tani ta kira ni, watsa ta da faɗa. Faɗan da na mata kamar wanda na yi ma, sai daga baya na yi tunani maganganun da na yi mata ban kyauta mata ba.
To, na ji. To amma duk da haka, inda a ce ni ne kai, ba don kuma na san halinka yadda kake ga ka yadda kake ba ne. Da ni ne, to sai in kirawo su, musamman kuma ita ta ne ɗin wadda da mu da duniya da kai duk an yadda cewa ita ce tafi kowa yi maka biyayya a cikin 'ya'yanka. Da kuma waɗanda suka fara gyaruwa sun fara kama hanyar da kake so. To duk gaba ɗaya da sai ka kira su ka ba su haƙuri ka rarrashe su, ba wannan bambamin da kake ba zai maganin komai ba.
To shikenan.
In za ka iya yanzu, ko ina nan ko na tafi, ka ɗau waya ka kirawo su ka aiwatar da abin, ka daina wannan abubuwan da kake ba su da wani amfani.
Salamu alaikum. A'a. Ana ta tagumin kuma?
A'a, yaya?
Na'am.
Tafiya ya taso ne?
Eh, zan tafi in Allah ya so ya yarda. Allah ya saka da alheri duk abin da aka yi mini alkhairi a wannan gidan. Allah ya saka da alkhairi. Na gode. Yawwa, to ina so in baki shawara. Wannan zaman da kike ba zai fidda ki ba. Ki tashi ki tafi aiki, kada ki biye mata wani bagidajen gatari ya mai da ke jobless.
Ba damuwa yaya, insha Allah zan je aiki amma ba yau ba.
To shikenan, muna buƙatar addu'a. Za mu tafi.
Lagos ɗin ne zaka je?
A'a, ai wannan tafiyar ta wuce ƙasar nan. Ai waje ma zan yi. Insha Allahu, waje zan yi.
Ina zaka je to?
Wai dole sai kin tambaye ni ne? Bai shafe ki ba, ki bar tambaye nan, ba hurumin ki ba ne. Na gode, na gode. Sai dai kin san saboda hawa mashin.
Ka je gate ka ce na ce a baka 5,000.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Shi yasa ko da yaushe ina sallah ina yi miki addu'a Allah ya raba ki da makiya da masharanta. Duk wani dan da fara Allah ya sa ki fi ƙarfin shi ko a ina yake. A ina miki wannan addu'ar. Na gode, Allah ya raba ki da yan damfara.
Hello baba.
Hello Tani.
Baba, na yi tunani ba za ka sake kira na ba, saboda na ga yadda ka yi fushi ne ranar. Don Allah baba ka yi haƙuri.
A'a ha Tani, ni ne mai baki haƙuri. Domin ranar nan kin kira ni a cikin watan August. Ina cikin wani irin yanayi. Shi yasa maganganun da na miki ma wallahi sai na ji gaba ɗaya na nadama. Ina ta tunanin me yasa zan irin wannan miki irin wannan magana.
Haba, na ce haka baba, saboda ni dai ba tun da nake baka taɓa daƙa min tsawa irin na ranan ba. Sai dai kawai na tuna lokacin ina primary da na ɓata ma riganka da ruwan biro ka daka min wani tsawa. Da shi dai na tuna saboda wallahi firgita ma na yi a lokacin na gudu.
Da ni kenan, kin tuna kenan. Kin tuna lokacin kina aji biyu ne ko uku? Ita ne ba kya mantuwa.
Ban manta ba baba, ai tsoratar da ni kai rana.
To yanzu ki kwantar da hankalinki, kuma shi adana ɗin ki shaida mishi. Lalle ya zo ya same ni, ya biyo jirgin safe ya zo ya same ni.
To shikenan baba, insha Allah zan gaya mishi ya je ya same ka. Thank you. I love you.
I love you too.
Kai da wa kake ji?
Tafiya za ka yi ka bar ni?
Dan Allah ki kwantar da hankali, kwana 3 zan yi in dawo.
Duk da irin rashin mutuncin da take maka, ba na jin daɗi. Amma na ga yanzu hankalinta ya fara dawowa kanka.
Ziza kenan. Ki zira mana idanu ni da ita babu ruwanki. Wai farkon zuwa na nan mai ne miki alkawari ne?
Ka ce min idan kuɗinka sun dawo, za ka zo ka ɗauke ni mu tafi tare.
Good! To yanzu ma tana nan tafiyar insha Allah. Da na dawo zan ɗauke ki mu wuce ne kawai.
Ɗazu ta ce min ta baka 100,000. Kuma har irin abincin da take ci na ga ta kawo maka.
Ina ruwanki da wannan? Kin yadda da ni ko ba ki yadda da ni ba?
Na yadda da kai mana.
Yawwa to, akwai wasu kuɗi da zaki bani 300,000 saboda wannan ɗarin da ta bani. Zan haɗa sai in tafi in je in kai musu. Eh.
Dama kai za a ba?
Eh, ni ne.
Bari in ɗauko maka.
To. Allah isa munafuka kar ta fito ta wani ɓangaren da ban lura ba. Allah isa, Allah isa ta makale a kasuwan nan. Yawwa. Haka ne.
Yaya ɗan ƙwambo.
Na?
Kai min alƙawari za ka dawo. Don Allah kar ka tafi ka bar ni.
Za ki iya sani kuka, ki bari na yi maki alkawarin kwana 2. Kwana 2 ma da wuni ɗaya zan. Insha Allah zan dawo. Zan zo rarime ki sai mu haɗa mu tafi. Sai na dawo. Ta ga munafuka ni ma ai na fara rage abin da ta satan min, matsiyaciya kawai.
Dange dange Sabira. Allah ya taimake ki. Sabira.
A ba ta nan, na aike ta.
To. Hajiya kuma ku yau ku ne a ɗakin yan aiki? Ikon Allah. Ana ɗan kalle-kalle kenan.
Kaga? Zo ka ɗan taya ni duba wani abu dan Allah. Wasu hotuna aka ciro min ɗan gwada ta.
Eh. A gidaje ne kenan. A'a, wannan yayi. Yayi wannan.
Kaga wani kai mutanen nan da wannan ma yi kai hajiya, Allah ya miki albarka. Wannan abu da zaki fa ba ƙaramin abu ba ne ba. Eh, a hirar na Alhaji muna hira yana shan fura yake ban labarin na yake ce mun ashe zaki sai wa iyayenki gidaje. Gida kai nake ta ai gaskiya da kin kyauta domin dai a samu su bar wannan kwatas ɗin da ake faɗa da gwamnati ai ba ƙaramin taimakon sa kai ba.
Haka ne kan wallahi. Kaga su ne ma aka turo ma ai shine na saka aikata yana dubawa.
To kin ga wannan mai road road nan yayi. Kin ga su suna yin sa ne, kin san maginan yanzu wata dabara suke sai su kafa roduka zako zako. To duk girgizar da za a yi sai gani yana tsaye. Ai ba ƙaramin taimako zaki ba. Ki fitar da iyayenki daga wannan rubabban gidan na gwamnati. In kika lura fa ta ba ya bagure fa. Ni har ma tunani nake ina ta addu'a Allah ya sa kan wata rana ai wata muguwar iska ta faɗo wa ɗaya daga cikin iyayenki ba daɗi ba ne, duk da dai wanda gini ya faɗo wa an ce ma mutuwar shahada ce, amma rabuwa da iyaye ai ba daɗi ranki daɗi.
Haka ne. To shikenan.
Wannan ɗin yayi?
Eh.
Eh yayi.
Eh yayi yayi.
Yawwa.
Yayi.
Eh, adalla.
To shikenan in ta dawo zan aiko maka ita.
Na ce ranki tun da siya za a yi. Na ce in an tashi idan an biya al'ada ɓangaren mu. Kin sani naki ne.
Baka da matsala gaskiya.
Yawwa. Allah ya sa a siya lafiya. Allah ya yi miki albarka. Na gode. A turo mu Sabira din.
Okay, to ba damuwa. Zan ma aiko maka ita.
To yayi.
Okay.
A fito lafiya.
Hello Abdul Jalil.
Hello mine. Ya, kin gansu?
Eh, na gansu. Amma sun yi kuɗi gaskiya da yawa. Musamman ma wannan wanda ka ce miliyan 110 nan.
Eh wallahi. Kin san Abuja. Amma ina ganin akwai wani mai blue roofing. Shi wannan suna buƙatar kuɗi ne. Amma sun ce za su sallamar da shi akan naira miliyan 80.
Ok, a to ina ganin yayi. Yanzu dai yanzu ka turo min number account ɗinka sai in fara tura maka miliyan 10 ka fara ba su advance kamun a samu a cika musu nan da ƙarshen wata.
Shi ma duk a wajen yake.
Wannan ɗin ma zai ishe mu dai ko?
Ƙwarai kuwa, yana da kyau sosai har da swimming pool a baya ma da ɗan lambu haka a wajen.
Na ce akwai wajen wasan yara amma ko?
Junaidiya kenan. Wato ki har kin tafi ma mun tare har mun haifi yara ko?
Kai ka ɗauki abin wasa ne? Allah Allah nake kawai in rabu da wannan jangon ɗin in gaya maka. Gabaki ɗaya kwana biyun nan ya rikice daga masifa sai ya jogalo wancan ya jogalo wancan, na gaji wallahi.
Ki haƙuri sweet, na san abin da gajiya. Amma mu bi abin a hankali sai dai ko lokaci ɗaya a ce mu bum harka ta fashe.
Wallahi na gaji. Yanzu dai ka turo min da number account ɗinka sai in tura maka 10 million idan ya so nan da ƙarshen wata sai mu cika musu sauran insha Allah.
Ok to yayi. Barin tura miki da yanzu. I love you.
Ai na gaggani ai.
Yawwa.
Ni ba wa'annan ka turo min ba.
A'a hajiya, wai duba da kyau ki gani. Duba da kyau ki gani. Kin ga kaman wa'annan kayan ai na kawo maki wanda za su miki kyau.
To me zan duba ban da abinka? Gashi nan wa'anda ka turo min kuma ni yanzu ba su na gani ba. Ka gani fa. Ba su ka tuwo da su ba. An na ɗauka shi sa na ce ka zo.
Wasan sun ƙare ne. Shi yasa na kawo miki wannan, na san za su miki kyau.
Kaga ɗauki wa'annan ɗin kawai, ni iya list ɗin ya min. Wannan list ɗin ya min ne. Adahama! Yaya, me yake faruwa? Mansur ne fa.
Ah, Mansur.
Adama, ka dawo? Barka da zuwa.
Amma dai masu kyau ka zabo mata ko?
A ba, kai ka ai ba zan kawo kaya mara kyau ba. Ga ma wannan.
Wa'anda ya turo min ne? To ba su ya zo da su.
Wannan zai miki bala'in kyau.
Eh wallahi.
Wallahi.
Ayya wa da kin ɗauko wannan.
A ni ba na son wannan koriyar atamfa.
Eh, a ba ta son wannan tunda ta ce ba ta so ba ta so. Kana ji ko? Ni ma ka samu min shadda guda uku. Da yadi guda uku. Sannan ka samu min takalmi shi ma guda uku.
Baya sai da takalmi dan Allah ya kama maka iyaya dukan.
Akwai wani gizina mai tsada da na ajiye min wani amma zan kama kashi.
Ba damuwa. Amma fa saura in ji a bakin wani.
A'a. Ai na san halinka.
Ba wanda zai ji. To, Hajiyawa.
To Mansur, ga wayarka.
Insha Allah zan yi ƙoƙari.
To na gode, na gode, na gode sosai. Ba Eh wallahi.
Wanda kika ɗauka kenan?
Ai kyau ai.
Idan kika malla ɗinki da wannan zaki bala'in kyau. Kawai sai dai a kalle ki Hauwa 'yar gidan Alhaji Badamasi wajo.
Za ka fara ko? Za ka fara ko? Da Allah ba ni.
To.
Wannan koma da kai da gudu. Ka ɗauka waye?
Wallahi na ɗauka shahararre ne.
To ba shi ba ne. Wa'annan abubuwan da kake shi zai sa a gane wani abu ma. Sharani ya riga ya zo nan, na tsara shi kuma ya yadda. Na ce masa ma wannan jakar da ya gani ba tasa bace. Yara ne suka tsunto ta a bola. Shi ma da ishigo ya ga jakar ma ƙoƙarin fitar da ita nake saboda bola ma shi sa aka ganta. Ba tashi bace. Na fitittike in gaya maka.
Au, kin ce masa tsunto ta aka yi?
Eh mana. Haka na gaya masa kuma ya amince da ni. Ɗan uwana ne in gaya maka. Kai ka ga yadda ne masa na fitittike na haushi da masifa da bala'i da buɗe mai wuta na ce masa ɗaura min sata za ka yi. Me kake nufi? Sai ce ha ha in yi haƙuri, in yi haƙuri, in gaya maka ya durƙusa har ƙasa yana bani haƙuri. Kai da Allah dakata, ka ji ko? Ina son na tabbatar ko kuma in gaya maka sai mun lura mun shiga hankalinmu mun rage wannan kashe-kashen kuɗin da muke yi. In ba haka ba in ta tashi.
Gaskiya ki Hawa, dan ni wallahi na tsorata, dan ni wallahi ba zan iya zaman yari ba. Dan duk gidan da babu abinci babu ni a cikin gidan.
Ai dan baka je ba ne.
Wallahi tallahi na san in ma dai na je gida tunda dai babu abinci a gidan wallahi mutuwa zan yi.
Allah dai kawai ya kiyaye kawai. Allah ya kiyaye kakkace. Amma gidan yari ba kyau.
Amma Hauwa, kina ganin shahararren ya tsorata sosai?
Wani irin abu ne haka? Ya kake da hannu agogo baya ne? Na gaya maka ya tsorata kuma ya yarda da abin da na gaya masa. Ya tsorata. Haba da menene haka ne?
To Hauwa ta.
Zancen banza zancen wofi. Ya za a ci tsinto ta kai?
Haka ta faɗi ba taska kuma ta sani ba za ta cuce ta ya kula ba za ta cuce ta ba. Ha, za ta bar kawai sai dai ta bari da Allah.
Ya ka fara jiyo ƙanshin kuɗin ka zaka bawa Allah, wace irin magana ce wannan?
Taska. A ina tana jiyo kanshin kuɗi kuma?
Ayo gashi magana ina gaya maka, ba ka tabbata wannan jakar ita ce duk wanda kace mamanka ce ta baka ba?
Gashi tana gani wannan ga rubutu wannan da tana gani wannan da mamanta ta bata ita. Ta ce mana wannan jaka.
Kuma aka ce baka tsinto ta kai.
Haka ne ta faɗi ta ce ta tsinta makwabta na ta tsinta ta gani a hannunsu ta karɓa.
A yara ni an raina ka. To ai dai ku tsinto ta akai to kuɗin ka suna nan tsakanin gidan yayarka da wannan makotan. Ana ka idan ne dai ba za a ga kuɗi ba ga jaka a ce ba ga kuɗi ba.
Ta yaya taska?
Yara ni ne maka magana kan wani gidaje haka ne. Ya ga abu a fili ya za a ce an tsinci jaka ita kadai. Ina kuɗin ciki? Su makotan da suka tsinta kawai jaka suka gani babu kuɗi. Sharari, saboda nan tana hannun 'yan sanda. A tattara jakan nan a miƙa wa 'yan sanda. Su je su kinkimo wa'annan makota da aka tsinci jaka a gurinsu su faɗi ina kuɗi suke. Dan na mai tabbatar maka inda 'yan sanda suka kama su to kuɗi za su fito. Dan ni a tunanina kuɗinka yana tsakanin gidan wannan makota da gidan yayarka. A nan za su ke dabdala dole ɗaya ya fito da wani.
Kuma ta yi magana gaskiya fa taska. Kuma dama magana tana wajen 'yan sanda fa.
Wato magana ta gaskiya nake gaya maka. A kinkime su a zuba su a sel. Duk wanda ya ji tafka zai faɗa maka inda miliyan 10 ka ta gidan ba za a baka da jaka ba sai ka ce mai tallan fata. An zalunce ka.
Ni kam dai wai ina zamu? Mun wuce restaurant kala-kala, mun wuce supermarket iri-iri, kuma ka ce min baka da mai. Ina za mu nufa haka? Ni fa yunwa nake ji.
Inda muka nufa ɗaya yake tamkar da dubu, sun haɗa komai da komai.
Ina ne kuma wannan ɗaya tamkar da dubu ɗin?
Mufassal kenan.
Mufassal?
Mufassal. Mufassal ya fi ɗaya tamkar da miliyan ma.
To.
Mufassal Plaza can zan je in huce haushi na. In kwashi daɗi na.
Kin gani ko? Suna da ƙayataccen restaurant. Mu shiga ciki.
Mufassal Plaza a Kaduna can na yada zango na. A daidai ka kore tsohon Mr. Biggs nan ne nufina.
Kin gani ko? Suna da abinci iri daban-daban tun daga na cikin ƙasa har na ƙetare.
Ba dai daɗi ba.
Sannan suna da bakery pizza breads.
Nakan je so uku so huɗu don kashe kuɗi.
Da ya ƙunshi bread, snacks,
Kala-kala masu daɗin da ba a bayarwa mai kuya.
Mufassal nake yinta, dukan bukatata a Mufassal nake biyanta, komai cikin sauƙi.
Sannan suna da babban supermarket.
Ina jama'ar garin Kaduna da kewaye, kakar ku ta yanke saƙa. Mufassal Supermarket sun tanadar muku dukkan nau'ikan kayan masarufi domin amfanin ku na yau da kullum a farashi mai matuƙar rahusa.
Ya fashi kawai, karki da akwai cash.
Muna da ɓangaren gidan mai wanda muka yi malakabi da Mufassal Integrators Ventures Limited. Kuma litarin mai kyau ce, an shaida haka.
Suna nan a adireshin su da ke Mufassal Neighborhood Plaza, No. 6 Makarfi Road da Kabaro Close, daura da titin bypass da ke garin Kaduna, ko a tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 07068929502.
Kin ga gurin ko? Mufassal kenan, sayan nagari mai da kuɗi gida.
Na je na gani Mufassal, na je na gani.
Masarautar Zazzau babban masarauta ce da ta bunƙasa da ilimi da arziki.
Babbar daula ce da mutane ke alfahari da ita a masarautun Najeriya.
Ita ce masarautar tafi kowace masarauta a nahiyar Afirka.
Yawan tarin makarantun zamani da na addini.
Shi yasa ake mata laƙabi da Zazzau birnin ilimi.
A cikin makarantun da ke wannan gari akwai mashahuriyar makaranta ta Jami'ar Ahmadu Bello.
Wacce ta ƙyanƙyashe ɗaruruwan mashahuran mutane a Najeriya, kama daga shugaban ƙasa, gwamnoni da kuma manya-manyan attajirai.
Sannan Jami'ar Ahmadu Bello ta samar da katafaren hotel mai suna ABU Hotels.
Domin samar da nishaɗi ga al'ummar Zaria da mutanen Najeriya baki ɗaya.
Ga wanda yake son ya bacci ya hutu a natse har da munshari.
Ga duk wanda yake neman wajen fakewa don ƙarasa aikin ofis cikin natsuwa babu damuwa.
Ga bako wanda yake neman wuri mai kama da gidansa.
Ko kuma ɗan gari mai son guje ma hayaniya domin samun natsuwa.
To sai ku nemi ABU Hotels da ke Kongo, katafaren hotel da ke ɗauke da manya-manyan ɗakuna.
Kowane ɗaki yana kallon lambu shar-shar.
Ga masu motocin alfarma ko wanda hannunsu bai fada ba a tuƙi.
ABU Hotel yana da fankataccen filin parking mai ƙare gudun doki.
Yana da babban tafkin ninkaya na zamani.
Da ɗakunan taro da sinima irin ta zamani don kashe kwarkwatar idanu.
Tare da manya-manyan gurin dafa abinci har guda uku, sannan a dafa ci a kawo maka ci har gadon cinka.
ABU Hotel tamfar gida ne ga masu iyali.
ABU Hotel da ke Kongo yana samar da tsaro na awa 24.
Baya ga ɗakunan kwanan baki.
Akwai ɗakunan taruka na musamman iri daban-daban.
Suna da babban ɗakin taro na Dr. Suleimanu Kumo mai cin mutane iya yawan da ka tara.
Suna da ɗakunan taro da ke bakin swimming domin shan iska yayin taro.
Akwai ɗakuna na musamman, kanana da masakaita, sannan da manya-manyan ɗakuna na alfarma.
Sannan a hotel ɗin akwai gidan Igila, gida mai ɗumbin tarihi na musamman.
ABU Hotel tamkar gida ne ga dukkanin wanda ya bakunce shi. Da haka duk wanda ya ziyarci birnin Zazzau ya garzaya zuwa ABU Hotel domin samun hutu da natsuwa a ƙaramin farashi.
ABU Hotel da ke Kongo yana kan tsohon titin zuwa Jos a birnin Zaria.
Kai.
Yo.
Ita ta kashe ta ce wannan tsinto ta a gidan makota?
Yo.
Kai. DPO bai san wani yo ba, kai saki baki kai masa magana ka gaya mar abin da ya faru.
Kai. Ka yi bayani me ya faru?
To ita da ta je gidan Yakulwa, ta ga jakanta gidan Yakulwa. Yakulwa ta ce yaro makwabta nata ta sun tota a waje, ta kawo mata gida. Yakulwa ta ce Bilal Azim la ilaha illa huwa. Ita kuma tunda ta ce Bilal Azim la ilaha illa huwa ta yarda da Kulwa ba za ta yi mata karya ba. Shine ta karɓo jakanta ta taho. Yo.
Ka tabbata?
Yo.
Wai yo ɗin ka sake faɗa?
Yo.
Baka san da wanda kake magana ba ne, shi ya san wani yo.
Yo.
To shikenan. Ku ce ina gaida Alhaji.
Yo.
Za mu je mu ci gaba da bincike.
Yo.
Salamu alaikum.
Me wai yo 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 yo. Yo mu tafi.
Ita ne abin da ta sani.
Yo.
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 Ka gane ai. Ni masu yan kame kame masu ga masu mani Allah ya tsare ni da su. Bare kai ƙaramin ɗan iska wanda baka san komai ba. Eh eh, na faɗa. Kai na ga kana wani girgiza kai yan wanka maka mari mu faɗi wallahi. Baka kana tsoron mutuwa ne, ni ban tsoronta. Kai ɗan iska kuma ne magana yayi shiru. Da abin da ka girgiza kan ka girgiza ɗin. In akwai abin da za ka yi min kai min. Eh, kalle ni da kyau. Kai ka kiyaye ni, baka san irin mu ba ko? To ni a Legas ma fama ake da ni. Fama ake da ni a Legas ma. Ya kai kai ya dai.
A kamar ya? Kai, alkuran baka ita ba. Ka kawo ni gidan da ban sani ba kawai ka juya ka fita, alkuran ƙarya kake.
Kai da Allah dakata. Gashi nan na kawo ka da Allah.
Wallahi sai dai a yanka mu.
Kai Allah saken da Allah.
Kai in take ka ina? Wannan
Tsaya, tsaya, tsaya da Allah tsaya. Kai ɗan kwamba, me yasa kake da zaburewa ne dan Allah?
Amma kai da gabura can da Allah, kai fusgagge ne.
Haba ya dan kwambo.
Sai ka ce min kai ne.
A'a, to in ban ce ni ba ne da ka juyo ba ka gani ba.
Haba da Allah. To ai na riga na dan zabura ne, ba wai ina jin tsoro ba ne.
A'a, ka dai tsorata ne.
Yaya. Ya kamata fa a ce ka cire tsoro fa a harkar nan. Saboda na ga dafa ka kawai yayi kana nema kai tsalle. Akwai babban aiki a gaban ka fa.
Ba tsoro na ji ba. Ka san ni abin da nake jin tsoro harka ta tsafi. Amma in dan aljani ne, wale ba shi kasa nake ba.
Amma yanzu na dafa ka ka firgice.
Amma kai baka da hankali ko? Kana ƙarami baka san me ya faru ba. Gyata maka bata baka labari na ba ne. Sadda ta yi wani rashin lafiya, aljanu biyar baƙaƙe suka shiga jikinta. Da na ɗauke ta in na dankara da ƙasa sai ɗaya fita izura da gudu.
Uwatawa?
To gyati maka gyati mata ce?
Uwatawa na uwatawa kake?
Ya ga kaɗan wallahi.
Yaya, na Allah. Da Allah dan annabi kuwar wannan maganar da Allah. Muna da babban abu a gaban mu, kun zo nan sai hayaniya kuke yi, mu shiga ciki da Allah.
Karmami ma.
A'a, ba dai kai biyar ba, mu je ni ma.
Kai, Brema, ne fa na ga na shigo ban ga gwal ɗin ba. A yi magana ta hankali kafin komai ya biyo baya.
Yaya dan gwamma kenan. Gwal ɗin kake so in baje maka su ana yi ka ce wata awara a bakin hanya.
A ci da zai ci mana.
To ai sai ka kwantar da hankalinka a kawo maka girki.
Girki kuma? Amma Burema, na san ba aure kai ba, wa yake maka girki a nan gidan?
Ai ƙwarai kuwa ba mata, amma za a kawo ma girki ai.
A likako likaku zo. Ikon Allah, kai. Ka gane ni?
Dan kwambo, dan kwambo.
Eh.
A ranar ƙasan ƙarƙashin gadar Lagos.
Ni ne. Ka gama nafiki, ashe da ka zalunce ni ka karɓe min kuɗi nan ka taho kake dafa masu bare ma abinci, ni ban sani ba. Ina kuɗi na tunda ka gane ni?
Suna Lagos.
Suna Lagos?
Suna Lagos.
Ai da suna Lagos ba don ƙaryar tsiya irin taka ba da na ji labarin kuɗi na.
Wai me yake faruwa ne?
Kuɗi na i karɓa a can ije isai kanta isai yan acaɓa ya ringa tura a nemi acaɓa da su. Ko ba kai ba ne?
Kai Lakaku, da gaske ne a wannan harkar?
Burema ƙarya yake.
Ni nake ƙaryan? To idan ni na yi ƙarya, ita Safara za ta yi ƙarya ne? Ba ita tare ne ka ba? Sadda gyati maka ta haife ka ta gudu ta barka a nan, Safara ta ɗauke ka ta riƙe ka, baka san lokacin na san me ake ba? Malam, ina kuɗi na?
Ya dan kwambo.
Na?
Sake shi ku zauna.
In zauna ko? To.
Kai Lakaku, ina kuɗin sa yake?
Kuɗinsa suna hannun momin Sabo. Suna ɗan juya musu.
Kuɗin nawa ne suke gurin momin Sabo? Sai ka ce mani kuɗin gyatuminta? Ina Brema? Zan tafi Legas da ni da wannan muƙeƙen, dole he kuɗi na sun fito.
A ka tafi Legas kamar ya? Ya Allah babu ya Allah, mu je mu tarkato ka mu kawo ka saboda zaka mana amfani, ka ce wai zaka rungume shi akan wani abu da bai fi cikin cokali ba ku tafi Legas.
Yalla gafara can wuya kamar mariƙin lema. Kai in dai ta kai ne ma arziki zai zo min, zaka kira ni ne? Da ma in ce baka yi halin gyatumarka ba ne.
Dan kwamba kenan. To ai ka gani kuma shi na Allah ne ya ce a kira ka a saka ka a cikin wannan harkar miliyoyin kuɗin kai ma ka samu wani abu.
Allah sarki, to na gode na Allah. Allah ya saka da alheri. Ai na san halinka ne, ashe ka canza. Allah ya ban mu tare. Ina kake? Kai. Kai fa ba ɗan nan gidan ba ne, ka sani ku sani ma. Za ka taya kai waje ne saboda ba za mu raba dukiyarmu da shege shege ba. Tunda na san a yadda aka same ka, kaga ba zai yiwu ba.
Babu inda zai je ya dan kwambo. Domin hanyar da za ka bi ya fi ka saninta, kuma shi kariya ne a gare mu. Tunda na ga dai ba za ka samu natsuwa ba, to bari in gaya maka abin da ya sa muka shigo da kai cikin harkar nan. Gwal za ka fitar mana daga Najeriya zuwa Nijar har zuwa ƙasar Libya. Ka gane?
Kai, amma kuma da ni wani magirbi. Kun haɗa makirci ni in sha wahala kenan ko?
Kaga kai ne dan masanin hanya ma za a ce maka, saboda kai ɗan kace kaura ne, ba bodan da wannan kafar taka bata leƙa ba. Ko saboda haka kana da sanayya da duk wani wanda zai raka ka ku wuce boda.
Saboda haka kayanmu za su fita salin alin.
A'a, nan fa da ka zo, ai ka ƙure. Ka ga Ghana, Togo, Chadi, Samai Boda. Zan iya fita ta Lagos in shiga Kwatano, daga nan in shiga Ghana. Zan iya shiga Benin Republic, zan iya shiga Gaya, sai in heƙa rawani kai ka ɗauka sallah zan kira. In na ga dama in ɗan yi wani ɗan sage-sage haka. A duk ƙofar da ka sani ta duniya ta fita daga Najeriya, ba kwastan ɗin da bai sani ba da immigration.
Da kyau yaya ɗan ƙwambo. To yadda kake yin basajan nan haka za ka yi. An gama share maka hanya kawai sai dai ka wuce mana da kaya. Kira Ibrahim ka ce ya shigo.
Hello? Ibrahim shigo.
Salamu alaikum.
A'a, alaikum salam.
Barka.
To, abin hada masu rawani kenan.
Safa. Marse.
Na?
Ta da dama. Kana lafiya.
Ya ɗan ƙwambo, wannan shine Ibrahim. Duk wata harka siddabaru lungu da saƙo daga Najeriya zuwa Nijar to yana hannun Ibrahim. Kai kuma kai ne dukiya ke hannunka. Za ka bi inda ya sa kafan shi, kai ma nan za ka bi. Ka fitar mana da wannan harkar zuwa Libya.
Yayan ta tankan ba.
Ki dala gafara sakare baka da Hausa. Dan yaya ɗan kwamba ake cewa.
Ya ta sani ya ta.
Ya Allah sarki Ibrahim.
Barka saba.
Eh yawwa. To sanne da zuwa.
Yau.
Idan aka gama sai ta hanya aka share komai yakan kama. To kai za ka ɗauki kaya, za mu haɗu da kai a Malabil. Daga Malabil har zuwa cikin Benin a nan za mu haɗu da kai.
Ina kake Burema? Ai in dai za a share min hanya daga nan zuwa Malabil zuwa Ghana in bulle in shiga habba har Maliya ina ji in ne masa kace kaura su ne min liƙe da riyar kai an taɓa bani raƙumi a Agadas akan kace kauran nan.
Sai ka tabbatar mana da haka. Ai ga ranar ka ta zo. Kaga yanzu sai ka tsallakan mana da dukiya ta boda.
A haife ka a barikin rungumi dukiya a fitar muku da ita? Kai in ban da fa Burema ya ce ni in ƙyale ka kanka ganka kamar biredin nan, wallahi da ka san kalmami haka zan yi waje da kai. Kai baka san ni ba ne, ko da yake ka san ni a Lagos din ai.
Ya ɗan kwamba, da Allah ya isa haka, wannan rigima ya kamata a ce ta tsaya haka. Idan aka gama haɗa komai, komai ya fita, kaya kuɗi suka shigo, to kana da naira miliyan 300.
Allah sarki, Allah ya saka muku da alheri, na gode. Ashe ba matsiyaci zan tafi lahira ba, zan yi arzikin nan. Oh, Allah mai iko, ashe za mu gana da arziki.
Ai kawai sai ka ɗau wannan waƙar da ake cewa ashe za mu ga juna, kuɗi na ne na baya, na riga na yi shiri na buɗe aljihun da zan saka ku.
Na gajiya.
Barka da tashi.
Lafiya.
Ya ƙoƙari?
Lafiya lau.
Ya kuma jama'a?
Alhamdulillah.
To madalla.
In koma ka zauna, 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 zauna.
To, to.
Ya ake ciki? Tani ta kawo kashedi cewan aure za ka yi ko?
A'a, i.
Za ka yi. Dakata. Eh ɗin ne ko a'a?
I ɗin ne amsar.
To ai abu yayi kyau. Ai haka ake so ai. Ai kai gadon sarkin naka.
Haka ne baba.
Ai shi aure alheri ne idan har mudda za a yi adalci.
To baba, abin da nake gaya wa mai su ɗin kenan ta kasa ganewa. Wannan nake gaya mata.
To amma bari na tambaye ka. Me yasa za ka ƙara aure?
Yawwa baba, ka san ita wato mai su ɗin tawa, ka san da ike yar boko ce, ma'aikaciyar gwamnati ce. To in ta fita tun da sanyin safiya ba za ta dawo ba sai tsakiyar dare. Kuma in ta dawo
sai ta sharɓe sai barci.
Yawwa, irin 'yan zantukan nan fa da ake yin samata da miji fa na soyayya fa, 'yan kalamai ba ta iya su ba. Da ta zo sai ta zube yadda ka san kasa ƙasar ma bibiya. Sannan bugu da ƙari, ka san da ni da ita gaba mu ba mu taɓa haihuwa ba, ko ɓatan wata ba ta taɓa ba.
To ai wannan ta yi gado ne daga mahaifiyarta ai. Ai ka san mahaifiyarta tun da ta haife ta
Bata sake yin wani batan wata ba.
To, haka aka yi? To ni ma wannan shine dalili na. Saboda ni ɗin ma ko watan wata ban taɓa yi ba. Shine na tsaya na duba. Abin da na duba, kaga yau da kullum ina zagayawa. Yaran nan ƴaƴanku ƴan camai-camai su ma suna zagayawa. Wata rana sai rai ya ga abin da yake so. Daga nan kuma sai kaga tafiya ta zama ɗaya.
Gaskiyanka, ban ga laifinka ba, amma laifinka ɗaya ne.
To.
Me yasa baka gaya mata ba? In mutum zai ƙara aure, ai sai ka fito ka faɗa ma matarka, a ni fa aure zan yi.
Wannan gaskiya ne.
Abu duniya a hankali.
Ni ma haka nake cewa, Allah ya saka maka da alkhairi.
Kuma barin gama, in dai wannan ne ba matsala, zan shige maka gaba.
Shi kenan wallahi.
Ai kai da Tani duka 'ya'yana ne ko? Eh, saboda haka duk aje in ka gama shiri, duk abin da ya biyo baya dai insha Allah a shaida mu.
Gaskiya ne baba. Gaskiya ne.
Sa'annan kuma idan ka je gun yarinya, ko da yau ne ko gobe, ka ba ta waya sai mu gaisa.
Ita wa kenan?
Ita yarinyar da kake neman.
Ai gurin da babu ƙasa na ke gaddamar kokawa. Yanzu nan zan doka mata ta ɗaga kawai in baka. Yanzu nan zan kirawo ta.
Hello, my dear.
My sweet Sadiya, ga babana za ku gaisa yanzu nan.
Wai yanzu za mu gaisa? Ka ga fa babu gele a jikina.
To kuma ban da abinki, abin da ba wai ido da ido za ku gaisa ba? Ai kawai gaisawa ne da kurin ke da baba.
Ni dai kada ka ƙara yi min irin haka. Iyayenmu ba abun wasa ba ne. Ba ni shi.
Tana magana.
Salamu alaikum. Baba, ina wuni?
Lafiya ƙalau Sadiya. Kina lafiya?
Lafiya ƙalau baba. Baba, da Allah ka yi haƙuri. Wallahi bai bani namba ba ne, da ni kaina zan kira.
Ai ba komai, ba komai. Shi yasa na ce ma bari mu yi magana in gaisa da ke. Allah ya sanya alheri. Allah ya muku albarka. Ki riƙe amana fa. Yawwa, ki riƙe amana.
Insha Allah, Allah ya ƙara tsawon rai baba.
Ya labari?
Kaga fa ni ba zan yi wata magana da kai ba, ka ɓata min rai.
Daga jin muryar ma na san yarinya ce kankanuwa.
Wannan gaskiya ne. Yarinya ce mai 'yan matsakaicin shekaru, sai hankali. Ga ilimi.
Amma 'yar babban gida ce ko?
Yar babban gida ce. Irin tangame man gidan nan ne fa. Ni kuma da ike na san kan tsiya na tayi tafiya sai Aliyu in cika leda in ta raba musu. Yanda ka san 'ya'yan kuregu haka zaka ga ina ta raba suna karɓa.
Duk lokacin da ka gama shiri sai ka shaida mu, sai na je ga na ga iyayenta.
Ka alhamdulillah. Wallahi rayuwa kenan. Wani lokaci sai in zauna ni ta kuka na rasa uba, ashe zaka zama ubana.
Adahama, Adahama. Na fi godiya.
Ha? Nawa yi wannan?
Duka naka ne.
Ni?
300,000.
Ya ƙaryar da na guda uku. Ita ce ta ban wannan.
Ina Adahama. Ƙarya mai daraja mai kima kenan. Ƙarya uku kawai kai ƙwaya uku rakai kowace a 100,000 take.
Amma na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya faranta maka kai ma.
Ka yi godiyan mana, mu da shan rana, kai da iban kuɗi.
Ba samun taya kuma za ka yi ɗan
An fasa tayar.
Sabo. Adahama, Adahama kenan. Adahama, Adahama nawa, abin da nake so da kai. Wannan fa kaɗan kenan. Wannan so mun taɓa ne. Ka gane ai? Eh, so mun taɓa ne. Ango ya je wani waje. Ko baka gane ba? Yawa, to abin da isa na gaya maka na ce so mun taɓa ne. A cikin honorable honorable da kake da su, ka lalubo mana wani ƙato mai kuɗi mai yanki mun wuya, mai ma'ana mu sa soso da sabulu mu wanke shi tas mu kwashe mu kuɗi. Kaga sai mu samu na siyan raguna da shanu da kaji mu ci abinci kurum.
Gaskiya ne.
Matata ce, dan Allah kun shiru. Allah kun shiru. Hello, Hawa.
Na'am, Adahama, kana ina ne?
Gani nan gurin taron siyasa ne.
Sai ka yi, sai ka yi, Allah ya ka.
Kaga dan Allah, dan Annabi, kai sauri ka dawo gida yanzu yanzu nan.
Sai ka yi, Allah ya kiyaye ka.
Dan uwan naki ya sake zuwa ne?
Kai da Allah, da Allah ka rufe min baki, ba wannan maganar da ke son yi ba. Ni na fi son kai sauri ka dawo gidan nan. Mu san yadda za mu yi da kuɗin nan, mu fitar da kuɗin daga cikin gidan nan, mu tsakuri wani abu. Kaga ko aikin hajji sai mu je mu biya a sace a ɓoye, babu wanda ya sani, sai mu bar ƙasar nan abin nan.
Ko ke fa? Allah ya miki albarka hajiya, Allah ya saka da alheri. Ai da ban wancan karan ma ai ke ce. Ai ke ce. Shi kenan, kin ga yanzu lokaci yayi.
A'a Adama, ni wallahi kwata kwata hankali na ba a kwance yake ba, gaba na faɗuwa yake tun da na tashi ina gaban ta kwanciyar hankali. Dan Allah ka dawo.
Gari nan yanzu zan zo. Eh, sabke tumara zan da ke talo mere jayenga kuci da yi mai mata tawo.
Dan Allah Adama. Ka gani ka ji. Hello? Waye?
Allah alhamdulillah, Allah Allah alhamdulillah.
Na ji kana Indiyanci, ka taɓa zuwa Indiya ne?
Wallahi in mun je kallon sinema wannan calo ɗin kawai nake ji.
Ka ce kuma ni?
Kai kana jin Indiyanci ne?
Wa ni? Tab jan uban Amitabh Bachchan a kwanan gaban sun kawo tumatir. A nan muka haɗu da shi, aka biya min kuɗin jirgi muka tafi Indiya.
Allahu Akbar.
Ina baka labari. Shi ita da ka ji ana Shema Malina, ubanta shi a kwana gaban maka bashi. Amma sai da na shekara ko 6 ne a Indiya.
Axiom!
Shi ina da wani mai gida, wani katon honorable mai gidana ne, akwai shi da bumbokaye ban shi a kaka Allah yi haga ne, kuma manna ilil hairi ne. Haga idan na kawo shi nan kawai sai ka zuge mana shi kawai zu hap yau.
Tun da nake ban taɓa ganin gundume mai rusheshen mai basira irin ka ba, wallahi tallahi. Wayo ya Allah na. Ni gunnan nan ne ka bana so wallahi tallahi.